Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gura. Kashi na 133. Ban san yaushe kika zama fitsararriya ba. Ya wuce ya nufi closet. Dada ta shiga kyalkyalawa ta ɗaga murya ta ce, tun lokacin da aka kawo maka ni a daren kamar da ni haka. Bai shirya ba ya fito da closet ya taho gurin da take. Kaga yadda tas ɗin sai za ka rantse ba shine suka gama all abubuwan nan a bathroom ba. Da wani irin sauri Aya da ke ɓaɓɓaka dariyar mugunta ta wuce za ta bar gurin. Yau sauran saka mata kafa ta tuntuɓe da shi. Gaba ɗaya ta tafi taga-taga za ta faɗi. Ya wani saurin cafo ƙafafuwanta ya shiga tsakiyarta ya zagaye ƙafafuwanta a jikinsa. Da gudun bala'i ya sa hannunsa ya kama joystick ɗinsa ya shiga turawa phone ɗinta. Kamar yana shirin tura wheelbarrow ya dinga daka ta fast fast. Aya da bai taɓa mata irin haka ba yanda yake zungurinta yana dannawa can ciki ji ce kamar zai shige cikinta. Ihu ta fara masa tana begging nasa Messi ya bar ta yi wani style ɗin ba wannan ba, amma yanda ka san Adil ya koma bebe san bai ji me take cewa. Abinda kawai yake gabansa was pleasure. Ya zubar da ruwan da suka kume masa a ciki tsayin 5 weeks sai da ya sa ta yi mugun laushi kafin ya kwashe ta ya wuce bathroom ya sake musu wanka. Sannan suka fito ya sa ta je ta kawo masa abinci da milk coffee. Sanda ya fara ɗumama cikinsa da ya fayau kafin ya iya cin komai yana ci yana bata a baki yana mata murmushin mugunta. Ganin yadda ta yi mugun laushi sai cika take ta ƙi kula sa. Ya ce, ‘yan mata na, ya aka ne? Fishi kike da ni saboda na ci abin da dama nawa ne? Ke baki ga na yi haƙuri ba? Satin ki nawa rabon da na ganki? Mami ta sa ki gudu na ko? Dago ido ta fuskar ta a haɗe ta ce, kuma sai ka mai da ni wheelbarrow? Har fa roƙonka ne ka bar ni, ka bar ni kai wani style ɗin ban da shi amma ka ƙi na. Ɗan murmushi ya mai sauti ya ce, oh, ai kin san idan na shiga wannan lambun ne ba na iya jin komai. Will you take me again? I need more. Kin ga na daɗe ina tara ruwa. Yau sai kin yi haƙuri da ni. Mu gama cin abinci mu je gadon mu muraye sunna ko? A rana ta balla masa ta ce, salon ka sake min wani style ɗin da zaka ga ka yaga ni gida biyu. Ya ce, oh, come on babe, ba za a yi haka ba. Kin yarda muna gama cin abinci na kuma yi ko? Raurau idanunta suka yi ta ce, Allah in dai irin wannan kai min ne yanzu ba na so. Ya ce, a'a, ba irinsa ba ne, wani daban za mu yi. Idan kika iya kamar style 10 shikenan sai na bari ki dinga tuƙa ni da kanki. Kallon shi ta idanunta a narke ta ce, promise? Ya gyaɗa mata kai da sauri ya ce, yes, promise. Dan murmushin da bata niyya ba ta ce, okay, amma ka manta da yara tun da ka shigo baka tambaye su ba. Fiddo idanuwa yana rufe bakinsa ya ce, kin san banda kin yi maganar su sam na manta, ina suke? A ranarsa ta ce, na bar wa mami su. Ya ce, wow, ashe da na kuma yi miki ciki yau. Da sauri ta kalle shi ta ce, wani irin ciki? Ya ce, cikin haihuwa. Ki ta karɓa kina haifar min kids, muna kai wa mami su muna shagalin ma'ana. Aya ta ce, tab ɗin Allah ya rufa min asiri. Idan na kuma yin wani ciki yanzu ai sai su Unes sun kai like 5 years, lokacin har school suna zuwa, kafin nan na gama karatu na nima. Yana mata wani irritating kallo ya ce, a'a, a ina za ki yi haka? Ta ce, a nan gidanka mana. Ta ina zan iya karatu da ciki to? Gyaɗa kansa ya ce, ashe ba za ki school ɗin ba kina. Da sauri ta kalle shi ta ce, I don't get you. Ya ce, idan kika ga baki samu wani cikin ba har nan da 5 years, to sai dai in Allah ya rubuta haka zai faru, ko kuma bana nan a ƙasar nan wani uzuri ya sa ne tafiya. Amma in dai muna tare matsayin miji da mata, ki rubuta ki ajiye zuwa 5 years ɗin kin yi haihuwa uku ko biyu, kina shirin yin na uku ma. Sakin baki Aya ta tana kallon sa gabanta na faɗuwa. Ta ce, karatu na kuma fa? Ya ce, please let's not talk about it yanzu, ki bari yara na su yi kwari, shi ma sai na ji zan iya barin ki. Kallon shi ta dinga yi idanunta suna cikowa da hawaye. A hankali ta sauke kanta ƙasa tana tunanin abin da yake nufi. Kenan shi ma ba zai bar ta ta karatu ba? Burin tana na son zurfafa karatu ba zai taɓa cika ba kenan? Me yasa shi da take ganin kamar ba zai hana ta ba kuma yake ƙoƙarin bijiro da sababbin ɗabi'u? Yanzu idan Daddy ya sake tado mata maganar karatunta, me za ta ce masa? Ta ce mijinta baya so? Ko kuwa ƙarya za ta yi masa ta nuna ita ce ba ta ra'ayi saboda ta kare shi? Amma ai burin dadinta ta yi karatu, kuma ita ma burinta kenan.
Babu wanda bai san yadda take maganar karatun ba. Me yasa Dr. Adil zai mata haka bayan da cewa yayi sai ta haihu ma? Kuma fa haka yasa ta sanar da Daddy ma. Bata ƙara cewa komai ba, ta tashi saboda abincin da ya fita ranta. Ta ji she is full. Yana kallon ta bai ce mata komai ba. Har ta shiga bathroom ta wanke baki, ta fito ta kwashe kayan ta mayar da su kicin. A can sanda ta tsaya ta wanke-wanke, tana yi tana tunani har ta gama. Shawarar da ta yanke, za ta sanar da dadinta ya masa maganar karatunta da kansa. Maybe idan shi ne ba zai iya ce masa ba a'a ba. Sai kuma ta shiru tana tunanin anya ta yi haka? To ko dai mami za ta sanarwa ne, nan ma dai ba ta nisa ba. Ta bar zancen duka. Ta dai yanke kawai za ta zuba masa ido har shi da kansa ya ga rashin dacewar abin da ya yi. Wata zuciyar ta ce idan kuma bai gano ba fa? A fili tana sauke ajiyar zuciya ta ce shikenan, sai na haƙura. Zuciyarta ne ta kare saboda Allah ma ya san tana son ta yi karatu. A hankali ta shiga kuka saboda bala'in kuna da ranta yake mata. Idan ta tuna shi ya ce ta bari sai ta haihu, yanzu kuma yana maganar sai idan ya ji zai iya barinta. Which is ya ajiye ta a probably kenan. Sai ta ji kuka ya sake zuwar mata. Sai da ta kuka sosai kafin ta wanke fuskarta, ta taho saman fuskarta har ta ɗan tasa. Da ta hawo bata iya dawowa ba, sai da ta shiga ɗakinta ta duba su Iyami. Ta same su sai bacci suke peacefully, ita da su Unais. Ta saka su a gaba kamar yadda uwa ke yi. Bayan ta yi musu addu'a sannan ta fita tare da rufe musu ƙofa, ta wuce side ɗinsa. Tana shigowa ta tarar baya nan, sai wayar ta kawai da ke beeping. Sauran ƙarasawa ta ta ɗauki wayar, ganin mami ce ke kiranta. Ta yi saurin ɗauka, muryarta har ya dace saboda kukan da ta yi sallama. Mami da ke studying wani abu ta ce, "Baby, are you alright? Is everything okay?" Gyaɗa kai ta, jikinta a sanye. From nowhere wasu hawayen suka fara sakowa idanunta. Mami kawai ji ta Aya ta fashe da kuka. Hankalinta gaba ɗaya ya tashi, ta shiga tambayar ta abin da ke faruwa. Cikin dauriya Aya ta share fuskarta ta ce, "Nothing, mami, kawai na yi kewar ku ne." Mami da ta ji bata gamsu ba ta ce, "Aya, tell me, tell me abin da ke faruwa. Adil ya miki wani abu ne daga komawarki?" Gyaɗa kanta ce kamar tana gaban mami ɗin. Ta ce, "Mami, akan karatuna ne. Ne masa magana saboda sanda Daddy ya tambaye ni ya ce sai na haihu." Mami tana gyaɗa kanta ta ce, "It is okay, yi shiru, ki bar kuka, zan masa magana. Ai bai isa ya hana ki karatu ba tunda kina so. Shi kannansa duk ba sun yi karatun ba, ki barin da shi, zai zo ya same ni. Maza ki kwanta ki huta, na kira na ji lafiyar ku ne dama. Sai da safe." Hankali Aya ta amsa, sannan mami ta katse wayar. Dad da ke kusa da ita yana jin faɗan da take, ce, "What happening kike faɗa?" Kamar Dr. Adil na gaban mami ta shiga mita tana faɗan, banda Adil da san kansa, ta ina zai ce baby ba za ta yi karatu ba fi sabilillahi? Dan shi yayi kuma kannansa sun yi, sai ya tayo ta ce ba za ta yi ba. Daddy ya murmushi ganin yadda ranta ya ɓaci tana faɗa kamar shi ne ya koma Adil ɗin. Ya ce, "It is okay Hajiya, ki bar ni zan yi magana da shi." Mami ta kalli Dad ta ce, "Promise me za ka promise me ba za ka goyi bayansa ba. Kowane irin uzuri ne da shi kuwa?" Daddy ya gaɗa mata kai yana limshe idanu ya ce, "Ba za a yi ba, sarauniyata." Dariyar da bata yi niyya ba ya sa ta yi, sai kuma ta share zancen. Suna gama waya da mami ta ajiye tare da tashi tashar closet. Tunanin abin da ya faru har yanzu ya ƙi barin kanta. A haka ta shirya cikin wani sleek lingerie red mara tsayi. Tana gama shafe-shafen turarukanta sannan ta buɗe ƙofa ta fito. Zaune da waya a hannunsa yana operating ta same sa. She thought yana bathroom sannan ta shigo har ta waya da mami. Wucewar ta bata ce masa komai ba. Ta zauna ta gefen da take kwanciya a hankali. Dr. Adil ya ɗaga idanunsa ya tsayar da abin da yake. Kallonta kawai ya dinga yi ganin ta kwanta da nightwear a cikinta. Ɗan shimi da bai kai gwiwarta ba. Sai da ta gama addu'o'inta kafin ta juya masa baya tare da kulle idanunta. Duk yana ta kallonta ya ƙi cewa komai. Deep down yana mamakinta, ita ce za ta kwanta ta juya masa baya, kuma ita ce za ta kwanta ta bar shi a zaune. Sai da ya gama abin da yake kafin ya slicing wayar, ya ajiye ya kashe bulbs ɗin, shi ma ya kwanta bayanta. Duk abin da yake tana jin sa har rungume can da yana tura hancinsa cikin wuyanta. A hankali kamar mai raɗa ya ce, "Kin san I hate all those things ko? Amma sai kin sa na sha wahala." Idan ta magana ko ta nuna masa ta san wani abu yake nufi, to ginin ɗakin zai kula shi. A haka yi abin da zai duk tana jinsa, but she pretend ta yi bacci. Daga nan har bata san lokacin da baccin gaske ya zo ya sace ta ba, ta bar shi yana ta maitar san.
Ya sake. Dan kansa da ya ga babu fuska ya haƙura ya barta. Da asuba ma sanin hali ya sa yana fita masjid, kafin ya dawo ta fito ta tafi bedroom ɗinta. A jikinta take jin kamar sun tashi suna kuka. Tana shigowa da sallama kuwa ta samu iya na aikin lallashi. Ƙarasa shigowa ta tana faɗa, "Daga ci sai kuka, shikenan abin da kuka iya?" Iyami ta ce, "A'a fa shalele, tun dare da suka sha suka yi bacci ba su ƙara tashi ba sai yanzu, kuma aikin san suna tashin asuba." Zama Aya ta yi bakin gadonta suka fara gaisawa da Iyami kafin ta karɓi Usaid da ya fi haƙuri. Idan kaga yana kuka to ba ƙaramin abu ba ne ba ke damunsa. Tana kallon shi ta gyara shi sosai tare da ciro abincinsa ta sa masa a baki. Da sauri sauri ya kama yana sha yana sauke ajiyar zuciya. Sai da ya ƙoshi sannan ta karɓi Unais da shi bai jira yana jin yunwa zai buɗe murya ya ta kuka kamar sai ya ji cikin har sai ya ji cikinsa ya ɗauka zai yi shiru. Sai da ta sallame su kafin ta tashi tana cewa Iyami, "Bari na duba kicin na ga abin da zan shirya mana breakfast." Iyami ta ce, "To shikenan." Fita bedroom ɗin ta ta tafi downstairs, tana sauka lokacin shi kuma ya shigo. Ya ɗan yi still har ta wuce kicin kafin ya wuce sama side ɗinsa. Masu aikinta ne suka shigo, ganin ta a kicin kuma sun san ba sa mata girki yasa suna gaisawa da ita suka wuce. Suka kwashi mopper da wiper suka yi waje. Suka fara gyaran gidan a lokaci ɗaya. Ita kuma ta shiga aikinta saboda ta san yau Friday ne kuma zai fita da sassafe guraren 7 a.m. Ta haɗa masa milk coffee ta shirya breakfast a dining. A hankali ta fito kicin ɗin ta wuce sama. Bedroom ɗinta ta ɗan leƙa sai ta samu iya ta musu wanka. Ta shirya su cikin kayan su iri ɗaya. Sun yi bala'in kyau duk da bacci suke saboda babu yunwa tare da su. Fita dai ta wuce side ɗinsa, tana shiga yana fitowa bathroom ɗaure da towel a jikinsa. Ɗauke kanta ta daga kansa ta wuce ta gyara bed ɗin da ɗakin. Yana cikin closet yana shiryawa ta shiga ta wanka. Sanda ta fito zaune ta gan shi cikin suit grey color. Daren jiya kawai har wani annuri fuskarsa ke yi. Bata tsaya ba ta shiga closet also. Tana cikin duba kayan da za ta sa ya shigo. Sam ta ki waiwayawa ta kalle shi duk da ta san shi ne. Da gayya ta buɗe robe ɗin jikinta ta sake shi a ƙasa. Yana tsaye tun da ya shigo yana kallon ta. Har ta sa pant da bra orange color, sannan ta ɗauko wani straight gown na atamfa black da adon orange a jiki. Kafin ta zuge zip ɗin rigar ya ƙaraso bayanta tare da rungume ta yana tura hannayensa cikin rigar. Yana shafa bobs ɗinta da suke cike cikin pumps brassieres. Duk tana jin sa amma saboda tana fushi da shi yasa ba za ta hana shi ba kuma ba za ta biye masa ba. Idan ya tada wa kansa hankali shi ya sani. Da wani irin sauri ya sauke hannun rigar da ta riga da ta sa. Ya buɗe hook ɗin bran yana shafa su da kyau. Yana jin ruwan nono suna biyo hannunsa. Ya saurin tura kansa wuyanta yana kissing ɗinta. Duk wasu weak points ɗinta ya dinga bi yana mata routines. A cikin kunnenta ya furta, "Ina kika je bayan kin san zan buƙaci kasancewa da ke?" Hmm? Kasa masa magana ta sai numfashinta da ke fita da sauri-sauri. Beeping da wayar shi ya fara ya sa kamar suna dambe ta fisge jikinta tana sauke numfashi ta ce, "Your phone is beeping." Daga haka ta kai hannu ta mayar da hook ɗin brarta sannan ta ja rigar ta sama. Yana ɗaukar kiran ganin mami ce, duk da haka bai fasa magana ba ƙasa-ƙasa yana muting call ɗin ya ce, "Don't put it back." Jiwa ta ta kalle sa ya mata alama da ido ta zo, sannan ya cire wayar daga mute ya kai kunnensa tare da yin salama. Mami ta amsa tana cewa, "Adil, ka fita ne?" Ya ce, "A'a, good morning mami." Ta ce, "Ya gida da iyali?" Yana ɗan shafa gemun sai ce, "Suna nan lafiya." Cike da kulawa mami ta ce, "To za ka iya zuwa yanzu ko sai after masallaci?" A hankali ya ce, "A'a, idan na fito zan shigo insha Allah." Ta ce, "To sai ka zo ɗin. A gaida baby da Iyami." Buɗe idanuwa ya saboda bai san tare da Iyami suka dawo ba. A hankali ya ce, "Za su ji." Daga haka mami ta katse kiran, idanunsa akan Aya da ke ta kokawa da zip tana son mai da rigarta. Ya dinga takowa har inda take, a wani irin hankali ya riƙe ta ta baya. Yana kallon ta through mirror da ke gabansu. Ya ce, "Me yasa baki zo ba da ne kiranki? Kin koyi rashin jin magana ko?" Tura masa baki ta ce, "Zan je na duba su ne." Ya ce, "Okay, but a sallame ni before a tafi gurinsa." Idanu ta narke ta ce, "To mu je kai breakfast." Dan marmashin da bai shirya ba ya ce, "I'm not talking on food. Magana nake a kanki." Kallonsa ta ci gaba da yi kamar bata gane me yake nufi ba. Ta ce, Idan sun tashi fa, wani zai dame su da kuka, baya haƙuri, bai da juriyar yunwa."
Yana mata kallon nan nasa ya ce, "Ni ma yanzu ba zan iya juriyar ba ai. A fara feeding Papa tukunna." So ta ta zame ta wuce. Kamar ya karanci abin da take shirin yi, ya sauran sa hannayensa ya riƙe ƙugunta da kyau. Yana wani irin manna ta da jikinsa. A kunnen ta ya raɗa mata, "Mimi, zan sha nono." Ture shi ta da sauri tana gyara rigarta ta ce, "You are getting late, mu je kai breakfast." Kamar ba Dr. Adal ba, ya shiga buga kafa a ƙasa yana cewa, "Ni dai, ni dai a bani nono, idan ba haka ba zan kai ƙara gurin Ummi." Zazzaro idanu Aya ce ta ce, "To bismillah, idan zaka iya faɗa." Daga haka ta sauran tafiya za ta buɗe ƙofa ta fita. Da wasu voice ɗinsa na asalin Adal da ta sani ya ce, "Don't dare move an inch. Allah, duk inda kika je I will follow you and trap you a gaban kowa." I heard Iyami na nan tare da mu, right? Ta tsaya a bakin ƙofa ta jiyo tana kallon sa kamar za ta yi kuka. Ya dinga takowa inda take yana lulimshe idanuwansa, fitina falkansa. Zame hannun rigar da ta mayar yana kallon ta ya ce, "Na ce kada ki mayar, amma sai da kika ko?" A shagwabe ta ce, "To ba tafiya zan yi ba? Ka tsayar da ni kuma?" Ya ce, "Kin san aikin ki ne ai. Tun duk safiya amma kika fita sai yanzu kika dawo. Haka kike so na tafi aiki babu natsuwa?" Kasa ce masa komai ta kawai ta ɗauke kai. Fuskar ta a haɗe. Kallonta ya dinga yi ba tare da ya mata komai ba. Ya kai hannu fuskar ta ya juyo da ita. Yana kallonta da kyau ya ce, "What is up? Hmm? Na yi wani abu ne ake fushi da ni?" Cikin jin haushin tambayar ta kautar da fuskar ta gefe ta ce, "Mm." Sake jiyo da fuskar ta yana kallon idanunta da ta ƙi yarda ta kalle shi ya ce, "Pius, let's talk please. Na yi miki wani abu ne da baki ji daɗi ba?" Saurin kallonsa ta yi right in the eyes. A hankali ta yi murmushi mai ciwo. Idanunta suna ciccikowa da hawaye masu zafi ta ce, "Tambaya ta fa kake. Wai ko ka yi min wani abu? Ka taɓa ganin an yi fushi babu dalili?" Girgiza mata kai ya ce, "No, but ban san ne ba." Tana masa wani kallo ta ce, "Oh, really?" Ya ce, "Absolutely, absolutely." Gyaɗa kanta ta ce, "Okay, this is sound great. Excuse me please." Tunda yake da ita, ko ya ce tun bayan auren su, bai taɓa ganin ta irin wannan yanayin ba. A hankali muryar shi a sanye cike da lallashi ce, "I'm sorry babe, okay?" Ta kwafa a ciki ciki tana ɗauke kanta saboda wani kukan da ke son ba da ita a gabansa. Sake juyo da fuskar ta ya sunkuyo tare da kai forehead ɗinsa kan nata. Suna numfashi tare yana sauke boss fuskokinsu. A hankali ya sake cewa, "I said I'm sorry." To masu saurare, a nan za mu dakata.